الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Allah madaukin sarki ya yi kira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma ya yi bayani akan falalarsa ta yadda ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Mun aiko ka ka zama shahid, mai shaida ne, mai bishara kuma mai gargaɗi, mai kira zuwa ga Allah da izinin Allah, kuma kai fitila ce mai haske mai haskakawa. Ka yi bishara wa muminai cewa suna da falala mai girma daga Allah. Kada ka yi da'a wa kafirai da munafukai, kuma ka rabu da cutarwar da suke maka. Ka yi tawakkali ga Allah, lalle Allah ya isa ya zama wakili kuma wanda zai tsaya maka. Ata ibn Yasar ya ce na haɗu da Abdullahi ɗan Amru ɗan As, Allah ya yarda da su, ya ce akhbirni an sifati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi Tawrat, ka bani labari dangane da sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin at-Taura. Ya ce ƙwarai kuwa, wallahi innahu la mawsufun fi at-Taurati bi ba'd sifatihi fi al-Qur'an. Wallahi manzon Allah an sifanta shi a cikin at-Taura da wani ɓangare na sifarsa a cikin Alƙur'ani. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa hirzan lil ummiyina fa anta abdi wa rasuli sammaytuka al-mutawakkila wa laysa bifadhin wala ghalidhin wala sakhabin fil aswaqi ولا يدفع السيئة بالسيئة ولكن يعفو ويصفح ويغفر، يعفو ويغفر، ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة العوجاء بأن يقولوا لا إله إلا الله ويفتح بها أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. Wannan sahabi ya ce ƙwarai Allah ya sifanta manzon Allah sallallahu alaihi a cikin Attaura irin wasu sifofinsa da ya bayani a cikin Alƙur'ani. Ya ce ya kai wannan annabi, kamar yadda ya zo a cikin Attaura kenan, mun aiko ka mai shaida, mai bushara, mai gargaɗi, kuma kamar wata kariya ne ga bayi. Kai bawana ne, ni kuma Ubangijinka ne, kuma kai manzona ne. Na sanya maka suna Mutawakkil. Kai ba mai kakkausar mu'amala ba ne, kuma kai ba mutum ne mai ɗaga sauti da murya a kasuwa ba, kuma kai ba mutum ne mai mayar da mummunan abu da mummuna ba in an masa. Kai mutum ne da kake yin afuwa, kana kau da kai kuma kana yafiya. Allah ya faɗa a cikin Attaura cewa ba zai ɗauki ran annabi ba sai ya miƙar da hanyar da take karkatacciya ta dalilinsa, kafirci kenan, mutane su zo su rinka cewa la ilaha illallah, zai da'awa Allah zai buɗe idanuwa na makafi da kuma kunnuwan da suke kurame ne da kuma zukata waɗanda suke a rufe. Duka wannan ayar gaba ɗaya da ta Ƙur'ani da ta Attaura tana bayani ne akan sifar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Inna arsalnaka shahidan, mun turo ka ka zama mai shaida ga Allah bil wahdaniyya, cewa Allah shi shi kaɗai ne, wa annahu la ilaha ghairuhu, babu abun bauta da cancanta sai Allah. Sannan kuma kai mai shaida ne alal nasi bi amalihim, mai shaida ne akan mutane dangane da ayyukan su yawmul qiyama. Allah ya ce wa ji'ina bika ala haula'i shahida a cikin Nisa'i, da kuma ce inda ya ce litakunu shuhada ala nasi wa yakuna rasulu alaikum shahida cikin Baqara. Wa mubashiran wa naziran, kai mai gargaɗi ne ga muminai bi jazili sawabi, akwai lada mai yawa in sun yi aiki. Naziran lil kafirin, mai gargaɗi ga kafirai a min wabilil iqab, akwai uquba marar daɗi, azaba da za su gamu da shi idan suka saba wa Allah suna kafirai. Wada'iyan ila Allah bi iznihi, kai manzon Allah kai ne mai kira zuwa ga mutane, wato ila ibadati rabbihim, zuwa ga su bauta Allah. Wa sirajan munira, kuma annabi kai fitila ce mai haske, al'amarinka a fili yake ba a ɓoye ba, kamar rana ne lokacin da take cikin tsananin haskenta, ba wani wanda ya isa ya musanta rana ya ce babu rana. Yanzu in rana ta fito ka ganta a sama, ba wani wanda zai ce babu rana. To haka annabi zuwansa ba wanda ya isa ya ce babu shi, abinsa a fili yake. Wala tuti'il kafirin wal munafiqin, kar ka yi da'a wa kafirai, kar ka yi da'a wa munafikai, kar ka bi su, kar ka ji abin da suka ce. Wada adahum, ka kau da kai, wa tajawaz anhum, kai musu afuwa, ka kau da kai, ka rabu da cutar wanda suke maka. Kai dai ka wakkala al'amarin su zuwa ga Allah, duk abin da suka yi maka ka bar shi ga Allah. Fa inna fihi kifayatan lahum, Allah ya ishe su, ba za ka yi musu, Allah ya isa kawai. Wa tawakkal ala Allah, kuma ka dogara ga Allah. Wa kafa billahi wakila, lalle Allah shine ya isa ya zama wakili. Mun ga duka wannan ayan ko ayoyin gaba ɗaya rarrashi ne Allah yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma bayanin matsayin da Allah ya turo shi a wannan duniya gaba ɗaya. Ci gaba mu ji me Allah ya ce.
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن، إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
Wata dokar Allah kuma ya kawo dangane da muminai akan aure. Ya ku wanda kuka yi imani, idan kuka auri mata muminai, sun matsallaktumuhunna, sannan kuka sake su. Idan mutum ya auri mace ya sake ta, min qabli an tamassuhunna, kafin ya tare da ita, fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, babu wata idda da za su yi muku. Idan an auri mace bata tare ba aka sake ta, to babu wannan idda da za ta yi. Famatti'uhunna, ku jiyar da su daɗi, ku musu mutu'a. Wasarrihuhunna, Ku sallame su ko saki. Za mu yi magana akan me ake nufi da at-tasrih, sarahan jamila, saki mai kyau. Ita wannan aya akwai hukunce-hukunce masu tarin yawa a cikinta kamar haka. Na farko, an yi amfani da kalmar annikahu ana nufin al'aqdu wahdahu. Idza nakahtumul mu'minati, ana nufin ɗaura aure. To amma duk Alƙur'ani gabaki ɗaya babu wata aya da ta zo ta yi amfani da kalmar annikahu tana nufin ɗaurin aure kaɗai in ba wannan ayar ba. Duk inda annikahu ya zo yana nufin ɗaurin aure da tarewa da saduwa. Babu wata aya da ta fito fili ƙarara da ta yi bayani akan nikahu yana nufin ɗaurin aure ne sai wannan aya. Malamai sun yi saɓani dangane da kalmar annikaha. Shin yana nufin ɗaurin aure ne kawai ko yana nufin hadda tarewa ko duka gaba ɗaya? Maganganu ne guda uku na malamai. Alƙur'ani ya yi amfani da kalmar annikahu yana nufin al'aqdu wal wat'u. Amma wannan ayar yana nufin al'aqdu ne wahdahu, ɗaurin aure kawai. Idan nakahtumul mu'minati, in kun ɗaura aure da mu'minai mata, thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, kuma kuka rabu da su kafin su tare kenan, kafin ku shafe su. Wannan ayar tana bayanin ashe ya halatta mutum ya auri mace kafin ma ta tare ya sallame ta. Zai iya yiwuwa bayan an ɗaura aure an kashe kuɗi ana ta ribibin za a tare, wani abu ya zo ya gindaya ko daga gare ta ko daga gare shi, wanda bai zai bari a samu istimrariyatul zawaj din ba, ci gaba da auren ba, sai ka sake ta. Yau tun kafin ta tare ya sake ta. Idza nakatumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna. Qur'ani ya faɗa zai iya yiwa. Kuma uzurorin rayuwa na ɗan adam malam yaya, ba mamaki auren gaggawa ya je, sai da ya gama kashe kuɗi an je an ɗaura auren aka ba shi labari, kai jangabo ka ɗauko, ka faɗa cikin fitina, ka je ka auro wa kanka sharri. Dukkan hujjoji da dalilai sun bayyana. Ko kuma ya gane an yi auren ne da wata manufa, ko so ake ma a kashe shi, aka jona masa ita ta aure shi, ashe ana so a ga bayansa ne, sai ya sake ta. Ko kuma bayan ya ɗaura aure da ita sai ya bayyana cewa ba ta da lafiya, sai da aka gama hidimar komai sai ta zo ta ce ita fa tana da larura, ko iyaye suka ce to daman dai jira muke yi a ɗaura aure, in an gama rububin ɗaurin aure muna da magana da kai. Bahaushe kenan. Ka duba tun kafin a yi auren ba su faɗa ba, sai da aka gama, ka gama zurmawa, ka miƙa sadaki suka cafke, ka kama gida ka kashe kuɗi, kai komai da komai, sai a ce to wai fa ana da magana da kai, akwai fa bayanin da za a yi. Kawai sai aka zo aka lafka maka wata maganar da kana ganin da a ce kafin ɗaurin aure aka gaya maka da ba za ka yi da a yi auren nan ba, amma ya za ka yi bayan ka riga ka ɗaura aure? Sai ka sake ta in ba za ka iya ba. Aya tana nuna mana talaqul mar'ati qabla ad-dukhuli biha. To amma da ya ce al-mu'minat ba yana nufin sai mace mumina ba kadai, da mumina da Ahlul kitabi da musulma da fasika duka wannan kharaja makhrajal ghalib suke cewa babu wani bambanci a hukunci tsakanin mumina da kitabiya bil ittifaq. Da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa ba a yin saki sai an yi aure. Abin tambayan shine, mutum zai iya sake mace bai aure ta ba? Kafin ka aure ta ma ka ce ka sake ta. Kun gane?
Wani ɗan rigima ne, kafin ma ya aure ta ce to ya sake ta, bayan an ɗaura auren fa ki sani akwai saki a kanki. Ɗan rigima kenan. To malamai sun tafi akan cewa at-talaqu la yaqa'u illa idza taqaddamahu nikaha. Ba a yin aure saki, saki baya afkuwa sai in an ɗaura aure. Duk masifarka, duk bala'inka, ka bari sai an maka aure da ita sai ka sake ta. Saboda Allah ya ce idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna. Kaga idza nakahtum, idan kun aura, sai ce summa, ya kawo summa litartibi wa tarahi. Sa'annan kenan ba a yin saki sai an yi aure, sannan sai a yi saki. Aka ainihin wato biyo da saki bayan ɗaurin aure. To idan wani ya sake mace kafin ya aure ta, suka ce la yasifu wala yaqa'u qablahu. Sakin bai yi ba kuma ba zai taɓa yiwa a abun nan ba. Wance zan aure ki, amma kafin na aure ki ma na sake ki. Allah sauƙi. Ɗaya kenan. To sai Allah ya ce fa malakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Hukunci na gaba, duk matar da aka aure ta bata tare ba, to maganar ta zaman idda jini ɗaya, jini biyu, jini uku, ko ta yi wata 3 sannan wani aure ta, a'a, babu. Wannan al'amari ne da mujma'un alaihi baina ahli ilm. Malamai sun yi ijma'i, al'ulama, cewa annal mar'ata idza tulliqat qabla ad-dukhul biha la iddata alaiha. In aka sake mace kafin a tare da ita babu wato idda akanta. Kawai yana aurenki baki ma tare a gidansa ba, ya turo da saki. Yanzu yanzu ɗin nan ki kwalliya ki fita bakin ƙofar gida ki ce bazawara ce kina neman yancinki. Shikenan zaki iya aurenki wanda kiga dama kuma babu laifi. Amma banda wanda mijinta ya mutu, banda wanda mijinta ya mutu, ya aure ta kafin a tare kawai sai ya mutu. To mushkila. To ya za a yi? Alhaji wane ne ya yi aure, ana ta murna an ɗaura aure, yaushe za a tare? Wallahi ranar kaza za a tare. Kwatsam wallahi sai aka zo da labari Alhaji kan ya faɗi ya mutu. To yanzu a can an ce in mutum ya auri mace bai tare da ita ba ya sake ta ba idda a kanta. To wannan kuma mijin ya aure ta bai tare da ita ba kuma ya mutu. Sai suka ce akwai bambanci tsakanin wanda isa ke ta da kuma bambanci tsakanin wanda ba sakin ta yayi ba mutuwa yayi. To mai mutuwa Allah ya riga ya ba da ka'ida, wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Ka'ida ne Allah ya shimfiɗa, duk matar da mijinta ya faɗi ya mutu, ta tare ko bata tare ba, ayar bata yi bayani akan ta tare ko bata tare ba. In dai miji ya auri mace, zan tare bayan kaza, sai mun je umra mun dawo, a'a sai na je kaza, sai ina da kayana ba su zo ba, sai na yi kaza, ba a gama fentin gida ba, amma dai a ɗaura aure an gama komai. Ai ka gama matarsa ne, shikenan za ta yi masa takaba wata 4 da kwana 10, kuma a zo a raba gado tare da ita. Ita wannan ta faɗi mata gasassa, duk da dai akwai zafi miji ya mutu. Don haka za ta yi idda ne ko da ba a tare ba. To sai hukunci na gaba, Allah ya ce fa mati'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Abinda ake nufi da mutu'a ba ana nufin nisfu sadaq kawai ba. Ka san akan ce in mutum ya auri mace bata tare a gidansa bai sake ta, to tana da rabin sadakinta. Idan 100,000 ne aka yi sadakin, to bata ma tare ba ya sallame ta, to a dawo mai da 50,000.
Tunda ai bata tare ba. Amma in har ta tare ya keɓanta da ita, to ta ci sadakinta. To amma a wannan ayar, wato Allah ya ce a kyautata mata ne, ba iya rabin sadaki ba, kamar da Allah ce wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridatan fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah. To malamai a nan sai suka ce Allah ya ce famatti'uhunna, ya bashi a buɗe, to a ɗan daɗa ƙara kyautatawa, a ainihin wato a jiyar da ita daɗi, a kyautata mata. Asalin almut'atu a larabci da almata'u ana nufin ma yantafi'u bihi al-insan min malin aw kiswatin aw ghayr dhalik. Asalin kalmar almut'a ko almata'u a larabci, duk abin da zaka ba wa mutum ya amfana da shi na kuɗi ko dukiya ko sutura ko gida ko mota ko kujerar Makka ko jari, duka sunansa almut'atu ko almata. To a nan sai aka yi itlaqin kalmar almut'a, ana nufin abin da namiji zai ba wa mace na dukiya ko wani yayin da ya rabu da ita don ta amfana da shi. Tunda ka sake ta kuma an yi ɗan ƙauna da soyayya, za ku rabu, ɗan samu wani abin arziki da alkhairi, wato jabaran li khatiriha, saboda rage mata baƙin ciki da damuwa na saki ɗin, kaɗan ba ta abin kyautatawa. Kuma ta'awidan laha amma na laha bi sababi hadha al-firaq, kuma ka ɗan canja mata abin da ya dame ta na damuwa saboda sakin da aka yi mata. Alal aƙalli a gari za a zage ta, wancan an samu matsala, wancan an samu matsala, ai mijinta ma ya sallame ta, ya sake ta. To wannan damuwar in ta tuno ana faɗan haka a gari, kuma ta tuno akwai wata miliyan 10 da ka ajiye mata, kaga ai za ta ce eh ku je ku ta yi, ni dai na fita da na fita ta ai, ko ba haka ba ne ba? Ko akwai wani gida da ka bata bayan rabin sadakin ka ɗan kyautata mata. Wannan ana son haka in dai miji ya sake mata. Sai ya ce wasarrihuhunna sarahan jamilan. Kasan asalin kalmar at-tasriha shine sakin abu, kamar mutumin da ya daure raƙumi yana kiwo a gona ko a wuri, to ya kwance shi ya sake shi. Ina fata ana fahimta, ya sake shi ya ci bishiya mai ganye. Sannan kuma sai aka yi amfani da duk abin da mai kiwo zai ɗaure ya sake, ana ce da shi at-tasriha, al-irsal wal ikhraj kenan. To a sarahan jamilan a nan shine ka sake ta saki mai kyau wanda babu cutarwa a cikin sakin. Idan namiji zai sake mace, kar ya sake ta ya bi ta da zagi, na sake ki dan abu kazanki. To kaga wannan ba sarahan jamila ba ne. Ko kuma ya sake ta yar matsiyata, yar marasa albarka, yau ni daman da na san haka kuke da zuri'arku, Allah kiyaye in ka sake kawo irinki da zuri'arki, ke garinku yar garinku ma na daina aura. Irin waɗannan maganganu na rashin mutunci da rashin arziki da wasu mazaje suke gaya wa mata idan za su sake su, ba sarahan jamila ba ne. Da haka sarahan jamilan shine saki mai kyau, ba tare da zagi ba, ba tare da bita da kulli ba, ba tare da gaya mata bakar magana ko cutarwa ba. A cikin waɗannan ayoyi da Allah ya karanta mana, ana nufin idan kun saki matanku kafin ku tare da su, ku ba su wata dukiya, irin dukiyar da za ta ƙarfafe su, kuma ya zama canji ne gare su dangane da baƙin cikin da suka gamu da shi na saki. Saboda saki yana da ciwo, amma ku tambayi mata, su ne za su muku bayanin ciwon saki. Saki ciwo ne da shi, saki raɗaɗi ne, saki ba daɗi, labarin sa bai da daɗi, kuma yana da waƙa fil qalb, yana da tasiri a cikin zuciyar mutum. Don haka ku kyautata musu, wannan Allah ya yi umarni da a kyautata. Sannan ku ba su takarda, ma'ana ku sallame su ba tare da kun bi su da bita da kulli da rashin mutunci ba.
Wannan min sha'anil uqala, yana cikin sha'anin masu hankali idan suna zama da matansu, ko da za a rabu ana zaman arziki, ana rabuwar arziki. Yanzu ka auri mace ta tara maka 'ya'ya, kun zo za ku rabu, ka zo ka bi ta da ashar da zagi da cin mutunci, ya 'ya'yanta za su ganka da daraja? Sannan arzikin da ta maka na 'ya'yan da ta sama ma, ba mamaki cikin 'ya'yan rufin asirinka a nan yake. Shikenan dan ta maka laifi kawai sai ka tsine mata albarka, ka watsa kashinta. Wani bawan Allah cikin magabata ya sake matarsa, sai wani ya zo ya ce, wai me laifin da ta maka sake ta? Sai ce, to ni yanzu ina ruwana da magana akan matar wani, na riga na sake ta, yanzu fa wani ya aure ta, kai kuma ka zo ka tambaye ni in maka bayanin me ta yi min in yi magana akan matar wani? Ya ce a'a. Ya ce ba sai ka tambaye ni ba. Rabuwa da ita yanzu kai? Eh, ya rabu da ita. Ya ce ba zan taɓa bayani akan matar wani ba. Sannan kuma ya ce na rabu da ita bayan Allah ya riga ya hutar da ni, abin da yake damuwa na na rabu da shi, to me na zuwa na je in faɗi wani abu a kanta? Ya ce ai shi mai hankali ai baya tona asirin wani wanda suka yi zama da shi ko ya yake. Sai ka ce a'a, zance dai ya ƙare kawai, an rabu. Ina fata ana fahimta. Yawwa, to wannan kenan. Don haka abin da mutane suke yi bayan mutum ya saki mace, ya je ta rubutu a Facebook yana ta zaginta, alhali da 'ya'ya tsakaninsu kuma ba 'ya'ya, ba daidai ba ne. Ka mutunta ta, ka kimanta ta, in dai shari'a ne. Kai da aka ce ma ka bi ta da kyautawa. Wannan ayar kai ka ce mutane yanzu ba su aiki da ita, kamar goge ta ake. Da wahala aka ga mutum ya sake matarsa ya bi ta da wani abun alheri. In yayi ma iyaye na cewa wallahi so yake zai fa dawo da ke ne. Amma a ƙa'ida shari'a kana ba ta takarda, ka haɗa mata da ɗan abin ihsani. Ina fata ana fahimta. Wannan wanda aka sake ta bata tare ba, za a bata rabin sadakinta ko da bata tare ba. Kuma Allah ya ce a kyautata mata. Wannan yana da kyau ku rinƙa yi, saboda in an yi wa 'ya'yanku za ku ji daɗi. Yanzu irin mutum attajiri mai hali, mai kuɗi, mai arziki, ya auri 'yar mutane, wani dalili yasa ya sake ta, kurin ka sake ta zikau ta fita. Me amfanin inuwar gidanka da ta shiga shekara ɗaya biyu? Ka batta da baƙin cikin ta rabu da babban attajiri, amma ba za ka mata abin isani ba? Ai sai ka kyautata mata, ka ba ta kuɗin zawarci, ka ba ta ɗan jari, ka ba ta abin da za ta iya tunawa da 'ya'yanta da suke wajenka. Aƙalla za ta san ta taɓa auren wani uba mai mutunci da ya zo sallamanta bai ƙyale ta haka ba. Amma yawanci abin da yake faruwa, bayan an yi sakin ma sai an yi zage-zage, a je a zaƙi ubanta ma. Wannan ɗin nan jiyar da mata daɗi idan aka sake ta wajibi ne ga wanda ya auri mace bata tare ba. In dai ya sake ta to dole ne sai ya mata mutu'an nan, saboda Allah ne ya faɗa, min qabli an tamassuhunna famatti'uhunna. Kaga maganar jiyar da su daɗin ya zo ne bayan bayani akan ka saki mace bata tare ba. Suka ce wal amru yaqtadi al-wujub, umarni yana nuna wajibci. A wata ayar Allah ya ce la junaha alaikum in tallaqtumuhunna, in tallaqtumun nisaa kai ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida. Allah ya ce la junaha, ba laifi in kun saki mata kafin ku tare da su ko kuma farlanta musu sadaki, kuɗi kenan na aure. Wa matti'uhunna alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Allah ya ce mata'an bil ma'ruf haqqan alal muhsinin. Ya daɗa cewa wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna Wa qad faradtum lahunna fariida, kun sake su kafin su tare, kafin ku keɓanta da su, sannan kun riga kun ambata musu sadakinsu. To shine abin da muka faɗa, fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikahi wa an ta'fu aqrabu littaqwa wa la tansaw al-fadla bainakum. Allahu akbar. Allah ce kar ku manta falala tsakaninku, inna Allah kana bima ta'maluna basira. To a nan gurin idan mun lura da wannan ayar ta kawo mana sabon hukunci. A hukuncin shine in dai an saki mace bata tare ba babu idda a kanta. Amma abin da muka sani a shari'a a da, duk matar da aka sake ta to ba za ta ƙara aure ba sai ta yi idda. To kenan sai a yi ƙaidi a ce e za ta yi idda idan daman ta tare a gidan mijinta ya sake ta. Ƙari na biyu, idda idan idda ta mutuwa ne to ita hukuncinta daban. Kenan za ta yi wata 4 da kwana 10 in mijin ne ya mutu. Idan kuma sakinta ya yi kafin ta tare, ko kwana ɗaya ma ba za ta yi ba. A ranar da ya sake ta, in dama akwai wani tsohon saurayi da yana jira, a je a ɗaura musu aure. Babu wani laifi a cikin wannan. Kuna tare da ni kuwa? Ya zo a cikin Sahih Bukhari daga Sa'ad ibn Sa'ad, Sa'ad ibn Sa'ad Abi Usaid kenan. Da Abi Usaid su biyu, Sa'ad ibn Sa'ad da Abi Usaid. Suka ce manzon Allah ya auri wata mata mai suna Umaima bintu Shirahil. Kun ga kamar ba ku san sunanta ba, da muka zo cikin bayanin matan Annabi kamar ba mu faɗe ta ba ko? Eh lalle abun ne bai daɗe ba, shi yasa ma ba a sata a cikin lissafin matan Annabi ba. Amma lalle Annabi ya taɓa auren wata mata mai suna Umaima bintu Shirahil. An gama ɗaurin aure, an yi komai. Annabi ya shiga ɗakinta, ya miƙa hannunsa zuwa gare ta, kawai sai ta kyamaci Annabi, ta nuna a'a. Sai manzo Allah ya ce ina ya fita, ya ce ina Abi Usaid, ya ce gani. Ya ce je ka shirya wannan matar, ka je ka nemi sutura, riguna guda biyu, kaya guda biyu, na sallame ta, ilhaƙi bi ahli, tafi gidan iyayenki. To kaga yayi ya sake ta qabla an tamassu hunna din, sannan kuma mati'u hunnan dai Annabi yayi a aikace, ya haɗa ta da 'yan riguna. Kaga abin da ta yi in an biye fushi ko komi ma ba za a bata ba ko? To amma Annabi mai karamci ne, ina fata ana fahimta. A wata riwayar aka ce wata ce Annabi ya aure ta, a ita basarakiya ce, 'yar sarakuna ce. Sai da an gama aure da komai sai ta ce yaya za a yi mace mai sarauta irinta ta miƙa kanta ga wanda ba basarake ba? Sai Annabi ce a'a, tafi gidan iyayenki, kama hanya ki tafi. Ya sallame ta. To ana iya yin aure kafin a tare a saki mace, ba aibu ba ne, ba kuma abun zagi ba ne, ba abun batawa ba ne. Allah muke roƙo ya yafe mana. Allah ramma mu je mu ga me Allah zai. Na'am. Eh. Dan uwa yana tambaya cewa to ga dai aya kam ta ce in an sake su ajiyar da su daɗi. Ina fata ana fahimta. Ya ce to kuma magana ta Allah fa daɗin nan ba ajiyar da su. To yanzu a kiyama suna bin bashi ne kenan? A'a. Ai Allah ya ce babu laifi gare ku. Fala junaha alaikum. Da abin da aka kawo fala junaha alaikum, babu laifi gare ku.
To wannan ba dole ba ne, ba wajibi ba ne. Amma wanne ne na wajibi? Duk mutumin da ya auri matarsa bata tare ba ya sake ta, to wannan shine dole sai ya mata wannan abin ihsani. Amma wanda ta riga ta tare, an gane? To sai mu ce fala junaha alaikum in tallaqtumun nisaa. Ko da ke shi ma wasu malaman sun ce ai gashi ma ayar ma wannan din.
ومتعوهن على الموسع.
A'a, wannan ayar menene ya ce? Shi ita ce kawo fala junaha alaikum?
A na Bakara ne.
Ta Bakara ce, yawwa. Sai suka ce ta Bakara ita ce take fassara wannan. An gane? Duk da wasu malamai a nan Ibn Kasir ya kawo ra'ayin wasu malamai sun ce dole ne. An gane? In dai mutum ya auri mace bai tare da ita bai sake ta, to lalle sai ya jiyar da ita wannan daɗi. Wannan muna magana akan wanda bata tare ba. Wanda kuma ta tare, to wannan abu mai kyau ne, an so a faranta mata, a kyautata mata, a bata. An fahimta?
ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر.
Shi yasa ya ce alal musi qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Mai hali yayi, wanda bai da hali shi ma iya dai, ma'ana mai yalwa yayi iya abin da zai, wanda bai da hali kuma shi ma ya yayi iya abin da zai, dan daidai gwargwado. Wani zai ba da 500,000, wani kuma ₦500 ma zai bayar. Ce ke ni fa ban da komai, ga abin da zan baki. Don haka yana da kyau mutane su yi ƙoƙari su kyautata kuma su kamanta. Allah ya ganar da mu. Na'am malam.
يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك.
Yastankihaha. Na'am.
إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج، وكان الله غفورا رحيما.
A taƙaice ita wannan mutu'a ta jiyar da mata daɗi idan an sake su, a ƙarƙashin tafsirin wannan aya, da yawa yawan malamai in sun zo wajen famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila, abin da suke cewa bayanun lima yajibu alal mu'minina an yaf'aluhu. Wannan bayani ne akan abin da ya zama wajibi. Kaga kenan me wajibi dole su aikata idan sun saki mace kafin ta tare. Suka ce bin nisbati liman tulliqat qabla ad-dukhuli biha. Amma wannan hukunci na wajibcin jiyar da mace daɗi ya shafi wanda aka sake ta kafin ta tare. Wasu daga cikin malaman kuma suka daɗa faɗa cewa wa minal ulama'i, to kenan akwai saɓani daga cikin wasu malamai Man yara anna al-mut'ata wajibatun lil mar'a ala ar-rajuli fi hali mufaraqatiha qabla ad-dukhuli biha. Wannan wa matiyuhunna, malamai suka ce lalle jiyar da mace daɗi idan an sake ta dole ne akan namijin da ya je ya sake mace ko tarewa ba ce ba, to sai ya jiyar da ita daɗi, ya kyautata mata. Me dalili? Suka ce li annal ayatul karima amarat bihi. Wannan ayar da Allah ya karanta mana ta ba da umarni, ta ce mace. Suka ce wal amru yaqtadi al wujub, umarni yana nuna me? Wajibci ne. Dan haka wannan shine abin da malamai suka faɗa na tilashin idan mutum ya sake mace kafin ta tare, lalle ya nemi 'yan abin aljihu da zai je zuba mata. Alarma, wannan ayar da ka karanta gaskiya tana da tsawo kuma tana buƙatar sharhi da bayani, kuma na ga kamar lokaci yayi, ga kuma ana yin zafi. Ko wannan wutar ce da suka tafka mini, ni dai gumi nake ta ji yau, ban san me ya faru ba wallahi. Ina jin tun da aka fara karatun nan na shanye goran ruwa, goran roba wajen guda biyu. Na lura abun ba daidai ba kamar kullum ba ne. Ka tashi ka tafi, na sallame ka, sai gobe insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.